Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biz Classics.
Komai dai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma dama an ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Gashi dai da abin da aka yi ɗin, hakan dai gashi bai hana ya tabbatar da ni da ke ba gashi a guri ɗaya, kuma akan abin da dai ake ta mana tarnaƙin a kansa. Kuma wato ko kin san duka wahalhalun ma da na sha da suka yi ta cilla na a nan da nan, shi ɗin dai shi ne neman min aikin. Bayan tafiyarki al'amura suka tsananta a gare mu, Shafa'atu ta ƙulla alaƙa da Hajiya Rahama.
To Hajiya, na gode, na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. A'a Hajiya, duk da karɓana da aka yi hannu bibbiyu Hajiya, kuma sannan in na zo a rako na har bakin gate. Kai Hajiya, na gode, na gode.
A'a haba ke ko to mene ne? Ai rayuwa ɗan adam rahama ne.
Gaskiya ne.
Wani ma neman jama'a yake bai samu ba. Kai da ka samu ai sai ka rirriƙe hannu bibbiyu, wallahi kar ki damu. Ni ban ga wani abin ɗaga kai ba.
Gaskiya ne Hajiya.
Me duniyan kwana nawa ake a cikinta? Ballantana ka ɗauke ta so ake.
Gaskiya ne. Haka ne. To Hajiya, na ce kin gani na samu gurin zuwa, an ce inda ake son ka nan kake zuwa, ko ba haka ba Hajiya?
Wallahi ba ki da A'a haba wallahi ko da yaushe muna maraba, ko da yaushe ƙofa a buɗe take duk sanda kika shirya.
To Hajiya.
Wallahi ki zo nan gidanki ne ba komai wallahi.
Ɗan business ɗin nan ne ma zan zo mu ɗan ko 50-50 ce Hajiya in dinga samu.
A'a haba kar ki damu. Ai ba sai mun raba riba ba. Wallahi baki da matsala. Kawai abin da ma in ma kin samu dai ni alhamdulillahi.
To
Ai dama mata irin ku matasa haka ku ya kamata a rinƙa tallafawa saboda kuma ku samu ku kafu da kanku. A'a haba ai business yayi wallahi mata ya kamata dama ai su ne abin taimako wallahi kar ki damu in dai kika samu.
sosai Hajiya. Ai tunaninki yayi daɗi. Gaskiya ne Hajiya. To na gode Hajiya. Hajiya, na ce a unguwarmu akwai bikin da za a yi kuma ni ne zan ɗauko masa anko. Sun kawo min samfurin. To Hajiya, sun zaɓi wanda suke so, nake so in kawo miki ko dila ce guda biyu. Ki ɗan kawo min ko riba ce ta 200 sai in ɗora, kin ga sai mu raba in an sai da kayan.
Ba matsala ki kawo. Ba matsala. Ko ma dila nawa kike so insha Allahu za a baki. In ma ni ban samu ko sisi ba ke ki je ki samu in dai kika samu to wallahi ni alhamdulillahi na ji daɗi.
Allah Hajiya.
To ai shine wallahi ba komai wallahi.
To na gode Hajiya.
In ma ya fi dila biyu abin da kike so?
A'a, dila biyun ma yayi.
To shikenan.
Dila biyun ma yayi. To shikenan Hajiya, yanzu in na koma gida zan ɗauko samfurin sai in kawo miki.
A'a kuma kya koma yanzu ki je ki sake dawowa? Kina fa da aure. A'a ai kin san mutane wasu ma haka kawai idon su a kanka. Kawai dai baki da ɗan aike ne?
Hajiya, ni kan ke da ɗan aike zuƙeƙe ma kuwa. Ni nake da ɗan aike.
To shikenan ba damuwa. Ki turo shi sai ki kwatanto mishi sai ya kawo min insha Allah.
To shikenan Hajiya.
To ki gaida gida fa.
To za su ji na gode.
Ki gaida gida. Na gode.
To Hajiya, bye bye.
To ki gode. Na gode.
Kar ki shigo rana Hajiya.
Ha ba komai na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Azu.
Alan garibu.
Bukada.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ashe kana ciki.
Ma'azu, da alama ba kyau.
Ba kyau garibu.
Assalam. Me ke faruwa ne?
Ai tun da ka ganni dai ta jiya ta jiya wai zabiya ta manta waƙa. Wallahi gidan ne yadda dai aka kwana haka aka tashi.
Subhanallah.
Kuma dai ba dai inda za a je a kai kukan sai kai dai da ka zama dole dole. Sai abin dai da abin da za a iya taimakawa.
To. Ala ayi halin haka dai rayuwar nan take. Abubuwan da yi sai addu'a, Mu'azu.
Gaskiya.
Ni da kai dai duk abin kowa ya san yadda al'amura suke wakana a rayuwa. Ba damuwa, an riga an zama ɗaya. Kuma to ba komai. Bari dai in shiga gida in ga me zai iya yiwuwa.
Allah ya saka.
Eh, bari in duba ciki.
To Allah ya iya mana.
Mai gida, dan Allah dan Annabi zo ka fita. Zo ka fita mu ga yadda Allah zai yi wa lamarin namu.
Kai. Wai ke Hauwa. Na rasa me yasa ba kya so ki ga na zauna a gidan nan. In na fita san din me zan yi? Zaman banza nake a shagon nan banda komai a ciki.
Duk da haka dai yana da kyau a ce ka fita. Ka san yadda Allah zai yi nufinsa a kanmu?
Ni fa yanzu Hauwa ba ni da inda zan Karibu kaɗai fa zan iya zuwa gunsa yanzu. Kuma
Da an yi magana ka ce Karibu, da an yi magana ka ce. Ni fa ban san kana yawan kiran wannan Karibun nan abokin nan naka fa. Ka fa san yadda matan nan tasa take. Ba ta da mutunci fa.
To ni ina ruwana da matarsa. Gun matarsa zani? Iyakaci na ba wajen shi ba, ina waje tana ciki ta san ma na zo?
To ni dai ko ma dai menene kawai ni ka fita. In ma wajen Karibun ne ko shago ko ma ina ne, ni dai ka fita.
Ke in zauna a gida ne ba ke so?
Eh, ba na so, kawai ka fita.
Ina so ki barin ta.
Haka aka.
Dankali ne.
To Allah ya saka.
Eh, a jalauta wannan.
Allah ya saka da alheri.
Eh, ba komai.
Na gode Karibu.
Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka irin wannan hidima haka.
Sai na fito. Ba komai, ma haɗu ma haɗu ba komai.
Allah ya saka.
Ina ka kai min dankali?
Ni magana na ce. Ba na son haka.
Daɗin abu ka sani. Ka sani sarai. Mu je.
Shafa'atu, ba na jin daɗin abin da kike ma hakan nan dan Allah. Shafa'atu.
Ki duba fa ki ga gidan nan ba wani dogon tsaho gare shi ba, da idan ana magana mutanen waje ba za su ciwo ba. Bawan Allah nan ya zo an ɗauki abu an bashi, kuma kin zo tun kafin ya gama barin ƙofar gidan nan ina murna ya buɗe dankallukan nan yana gani yana abin nan yana nishaɗi, ke kuma kina nema ki kashe man nishaɗinsa da walwalarsa, kina ta wasu bayanai bayanai. Idan ya ji wannan aikin ga ba zai ji daɗi ba, sai ya riƙa cin sa masu neman garas garas ba ya jin daɗi a ran.
Wai shiwa?
Mu'azu mana.
Wanda shashashan abu. To menene a ciki? Dama ai shi mara zuciya. Mara zuciya ya gaji jin cin mutunci da rashin mutunci. Da duk maganar da aka gaya masa dama shi ya gaji saboda ya san ba zuciya garai ba. Ba zuciya garai ba. Balantana wani shashashar abin hazzar. Wai ma in ma tambaye ka. Me ya baka ƙarfin gwiwa da jin cewa ka isa ka buɗe min kicin? Ka je ka ɗauko min dankali. Ka ɗauka ka je ka ba wancan hotihon abu a waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Shafa'atu, assalamu alaiki.
To.
A gaskiya ban ji daɗin wannan bayanin da kika yi ba. Ya kamata ki iya tunawa. Zagi ga mutumin da yake ko da ka girme shi ma shari'a da al'ada ba ta yadda da haka ba. Balantana mutumin da ya riga ya girme ki. Ban ji daɗi ba da kika kira shi da wannan kalmar.
Yi min wa'azi.
Ya za ki kira shi da shashasha? Mutumin da yake da aure ba shi da abin da bai da zuciya zai auro mata su kutun da gida ya kawo jarraba wai ba a jarraba. Sannan dankalin nan da kike magana Shafa'atu, na ga dankalin nan ba ci sa kike ba, kuma da kuɗi na na siya ko? Dan na ɗauka na bashi laifi ne na ajiye kin kici zai lalace a banza.
Kace?
Maganar dankali nake, na ce na gani na siya ko da kuɗi na.
Kai, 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 wayo Allah na, gaskiya kana da mantuwa. Ikon Allah, eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya, gaskiya ne. Da kuɗin ka ka saya. Yanzu kai ko kunya baka ji ba, ko kunya baka ji ba, wata ɗaya, biyu, uku. A gidan nan ni nake ciyar da kai, nake shayar da kai. Ka manta? Da abincin garan gidanmu kake ci kake sha a gidan nan. Wata uku ba siɗiɗi bare saɗaɗa ba abin da kake yi sai dai ka fita fi ka je layin unguwa ka dawo, ka je layin unguwa ka dawo, ana assalamu alaikum, assalamu alaikum, abin da kake yi kenan wata uku. Yanzu ka so min dankali kwarara ba su wuce guda 10 ba. Ka zo ka ijiye yanzu dan ban ci ba kana ce min wai kai ka siyo, kai ka siyo, kai ka siyo dankalin ka. To kai ka siyo din.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Shafa'atu, saboda ana ci da ni da abincin gidanku shine kuma sai an mun gori fi sabilillahi. Da haka nake na ga dai da ina da harkoki na ko kar fa ki manta da kuɗi na fa na aure ki fa da kuɗin wani ba fa.
Oh.
Kuma dan kaddara ta samu shikenan ba za a min jaje ba sai kuma a min didima aka.
To yanzu ina kuɗin? A'a, a'a, wannan babu wani abu ba ne. Da haka kake da ba haka kake ba, ni babu abin da ya dame ni. Kawai ni a yanzu din na sani. Duk abin da ya wuce a baya ya riga ya wuce. Abin da yake faruwa a yanzu shine na sani. Wani dankali ka ɗauko ba zan ci ba. Ra'ayina ne in aka kawo abu ban ga dama in ci ba ban ci ba, yayi tsutsa ra'ayina ne. In ba wanda zan ba in bayar. Ko in na ga dama in zubar.
Shafa yanzu shikenan fi sabilillahi wannan ya bazaranci ne. Yaya abu ba za ki ci ba sai in bashi ya tsotsa izo ilalace fi sabilillahi.
Shikenan yanzu na fahimta. Yanzu in Allah ya amsa mana addu'an mu nan gaba ka samu sana'a. Ka zauna da kafanka ka zama mai gidan gaske. In ka kawo min abinci kwanaki zaka fara saka min. Ke wannan abincin da na kawo miki Shafa'atu a kwana uku zaki cinye shikenan na shiga uku na lalace. Ba zai yiwu wallahi. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kai ni fa ka gama babu haka ma ya kawo ni ba ka zo kasa sai ta da jijiyan wuya nake a cikin unguwa. Makwabta duk jina suke akan menene? Ga wahalar talauci ga ihu ban iyawa.
Allah ya baki haƙuri ba haka nake nufi ba.
Kaga ni yanzu ba fa wannan ma ya kawo ni ba. Ka san me ya dawo da ni gidan nan? Yanzu ne inda abin da zaka ɗauka ka ɗauka. Zan aike ka wajen Hajiya Rahama. Yawwa dan dawon da ka ga na yi ɗin nan fita ne na je gidanta zan kai mata sako sai na manta da sako shi ne ce mata zan aiko mata da shi kawo mata. Abin da ya dawo da ni kenan duk abin da ka ga dama kai matsalar ka ba na hanya in shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kyau. Ba kyau. Allah ka kama na ɗauki. In baka da shi kawai ka zama ɗan iska. Sai a maka duk yanda aka dama a ci maka kashi. Yanzu yarinyar nan ta manta da kuɗi na na auro ta saboda kawai an samu matsala ba ni da kariya. Sai ta sa na ga wata gaya min ba sukari. Haka zan haƙura in sha. Yi tun da ba ni da shi.
Na ci girkin wata 3. Ka ga yau ga bayanai suna ta fitowa. Allahu akbar kabira. Ya Allah. Allah ka mafita.
Ina fa jiran ka.
Eh, yin shi to ba matsala. Kawo in tafi, ai ba sai na da ciki ba, kawai bara mu ci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni, na gajiya.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Kwana biyu.
Ya kike?
Lafiya lau, ya gida, ya mai gidan naki?
Na lafiya lau.
Ke ko wallahi cikin sauri nike, kin ga ma akwai mutane a waje suna jira na, dama na ce kwana biyu ne bari na leko ki ƙawata.
Allah sarki, ke da kika daɗe baki shigo ba kuma ki shigo nan ya zame miki aiki?
Haba ƙawata, ke ma kin san ai zan iya dawowa wani lokaci. Ayya, Hauwa, ya haƙuri, kwana biyu na so in zo, ina ta jin labarin game da mai gidanki. An ce kasuwar shi sai a hankali.
Ke dai bari dai ƙawata. Wallahi in takaita miki daidai da abincin da za mu ci a gidan nan wallahi gagarin mu yake yi.
Allah.
Ke wallahi in ban da ma mun gode wa Allah ma da ya je gidan abokin shi sai ya taimaka mana da dankali. To wallahi ita muke ci dare da rana. Don wallahi yanda ya fita haka yake dawowa.
Allah sarki ƙawata. Amma ke ku tsaya. Ai, na ji kin yi maganan dankali ai. Ai yanzu ake yin abin dankali. Yanzu kina nan kina zaune, mutane suna nan suna kasuwanci, ga dankali, ga kuɗi a hannunki. Ai yanzu za ki je ki yayyanka, ba za dai ki rasa ɗan biyar biyar, ɗan goma goma ba. Kin buɗe sana'a, ga ki ga sana'a a cikin gida amma baki san da shi rasa ba.
Dan Allah ƙawata.
Wallahi ƙwarai kuwa ƙawata. Yanzu kina ganin Allah ya sa ma wannan kasuwan albarka, sai kiga wallahi kin zama wani abu da wannan dankalin.
Dan Allah fa.
Ƙwarai kuwa. Ke kin samu sana'ar yi, kina nan kina zaune, ɗan goma goma, ɗan biyar biyar ɗin nan ba za dai ki rasa ba. Ƙawata, ni dai yanzu dan Allah ki mun uzuri. Sauri nike yi yanzu, kin ga ƙawayena suna jira na za mu je biki. Amma insha Allahu zan dawo in zo in gaya miki yadda ake wannan sana'ar.
Kai ki damu ƙawata, wannan ma da kika bani ya ishe ni, insha Allah zan gwada.
To Allah ya sa albarka a kai. Ke a'a kin ji ina sauri, fito dai ki raka ni.
Yanzu dan Allah ko ruwa ba za ki shiga ki sha ba? Mu je da takalmi.
Yawwa.
To, Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin ƙawata.
Kaga shawara? Kuma ina zaune a gida ban san da wannan ba? Gaskiya insha Allah zan gwada wannan. Sadiya, na gode miki.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina gajiya?
Lafiya lafiya.
Ina wuni? Lafiya Allah.
Daga ina da Allah?
A dama Shafa'atu ce ta ce za a kawo miki saƙo. Shi ne na kawo.
Okay. Okay, Allah sarki. To ba damuwa. To. Okay.
Na iya tafiya ko?
Eh, ba damuwa. Ah, na tsaya da Allah. To, ko dai an samu mishkila ne? Ka san me ka kawo kuwa?
A'a, ai dama ni wato alal haƙiƙa ba ni da masaniya akan menene haƙiƙatan abin da ake da buƙata ɗin na kawo. Ni dai kawai ta ce da ni ga saƙo nan ɗauka in zo in kawo miki, aka mun kwatance. Tunda hasali ma dai ni ban ma taɓa zuwa nan ɗin ba. To kuma na ɗauko na kawo, da haka ni ai ba ni da yaƙini na cewa menene abin da zan kawo ɗin.
Saboda haka ke ce dai zaki ki ita ce watakila ta san me take so a kawo ɗin, sai kuma ke ɗin.
To nan fa shara ka kawo. Kaga. Leda fiyota ce aka ɗaure a ciki.
Ya subhanallah. Ayya, afuwa.
Wallahi kuwa.
To ai sai a mayar mata da su kawai.
Ha. To kuma an mayar mata da shara me za ta yi? Ko an mayar ina ga ai zubarwa za a yi ko? To.
Babu shakka dai kam an samu akasi. Ya salam ya Allah. Allahu akbar. To ai mun afuwa do Allah.
To. Allah sarki. To, shi kai ta aiko.
To shikenan ni na iya tafiya kenan?
Eh, ba matsala.
Eh.
Ai kamata in ka koma sai ta samu wani ta aiko.
Eh, a'a ba komai Hajiya, in yanda kika ce din dai, to in kika ce in zama na to ni din ne dai ba wani eh.
A ba komai. Ka mata bayani kawai. Ba saƙon ka kawo ba, in ya so za ta san ma dai ko ma za ta kawo ko wani za ta aiko, amma ai bai kamata kai ta zirga-zirga ba sai ka dawo ba.
To ba damuwa.
Ga wannan ɗin ka fita sai ka jefar.
To shikenan, to shikenan.
To ba damuwa.
Ba matsala.
Aha.
To salamu alaikum. To insha Allah.
Alright, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ba ta jin magana. Ki aiko babban mutum kamar wannan shi zai kawo samfarin anko harkar da ta shafi mata. Kai, Allah ya kyauta. Bari in kira Hajiya Binta in yi. Salamu alaikum. Hajiya Binta. Lafiya ƙalau wallahi. Ya iyalin? Alhamdulillahi. Eh, dama maganar da na kira ki ne kenan wallahi. Ba damuwa, haba haba Hajiya Binta, Allah ba komai. Ki turo shi da yamma sai ya karɓi miki ko dila 5 ce insha Allahu. A kar ki damu dan Allah, in ya samu sai ki bayar. A wallahi ba komai. A haba haba dan Allah. Ai mun zama ɗaya wallahi, ba komai, na gode. Da Allah a gaida iyalin. To na gode ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne. Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka mun sakwara ake a daren nan.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
Wa alaikum salam. A'a, ka dawo?
Ganye kina ƙoƙarin rufe ƙofa.
Eh wallahi fita nake so zan yi.
Kin aike ni, ina dawo kuma kin kuma rufe ƙofa. Da fa da gidan da zuwa ba kenan.
To in ban fita ba me zan zauna in maka? In ban fita ba ka gaya min me zan zauna in maka, dole sai na fita na nemo abin da za mu ci. Kai ba ni ba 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 haka nan za mu zauna?
Ai uzurin da zaki yi shine idan babu abin da za a ci a gidan nan, kuma na tabbata akwai abinci a gidan nan. Me zaki fita ki? Ke ba sana kike ba.
Eh, rayuwa na son canji. Wannan abin da nake cin ta gashi nan wata da watanni ita din dai ake maimaitawa, ba zan fita in je in nemo canji ba. Ai dan adam rayuwar shi na son canji. Ko dai in fita in je in samo kayan kwalam da makulashi. Akan me? Rayuwa na son canji. Kaga ni ba fita zan yi.
Kuma tsakani da Allah duwa fa ki gani. Kina matar aure, jibi kin sako gashi zaro zaro, ke ba godiya ba namijin doki. Ke ba abin nan ba, kin ɗauki wani mayafi kin zo kin saka shi a iya wuya. Tsakani da Allah kin ramba da uban jan baki. Ki tafiye ki kuma aka shike na mutane suna kallon ki ba za a gaya miki gaskiya ba. Shafa'atu, wajibi in gaya miki gaskiya. In tana miki ayar da Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Yayi bayanin wutan nan ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ku tsiratar da kanku da iyalanku daga shiga wata jahannama. Ba na fatan ranar lahira ina cikin aljanna ina morewa a riƙa babbaka ki a wuta ba ni da inda zan yi zakulo ki.
Allahu akbar. Na ji na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ka ijiye wa'azinka, ka jira idan na dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Ya za ki ringa fita babu izini na?
Dakata, dakata. Ni wallahi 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 in na gaya maka baka shiga haƙƙina na wa Allah ƙarya. Wallahi kana shiga haƙƙina kai dumu dumu a cikinta. Abu ɗan kaɗan ka fara danganta ni da Allah. Abu ɗan kaɗan ka fara haɗa ni da Allah. Abu ɗan kaɗan ka fara janyo min ayoyi. Dan Allah, dan annabi ya kake so in yi? Dan Allah, dan annabi ka gaya min me kake so in yi maka? Me kake so in yi? Shikenan kullum kai kuma duk ta inda na billo sai ka ce mun ba haka ba. Allah ya hana, Allah ya haramta, Allah ya yi kaza kaza. Duk yadda za a yi ka toshe mun wani yanayi da zan samu in ji daɗi sai ka bayyanar da shi.
Ba haka ba ne.
To.
Cewa aka yi fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minun ko ku tunatar, ita tunatarwa mumini take amfana.
Allahu akbar.
Ina fata ki zama daga cikin muminai.
Insha Allah.
Shi sa nake tunatar da ke.
To.
Wannan abin bai dace ba.
To.
Dan Allah ki dinga haƙuri kina zauna a gida.
To.
Ni na fita ni iyakati zalla nake iya gani nake mu'amala da su. In na fita daga ni sai dan uwana.
To ya fitar da kai ke amfana da fitanka da rashin fitanka duk ɗaya ne. Dan sai ka fita daga safiya har maraice. In ka dawo gidan nan ba abin da fitarka ta kara maka. To kaga ai gara ma nawa fitan. Kar ka ta zama ni in fitar. Me amfanin fitarka? Na gode, Allah ya saka da alkhairi, wa'azanka Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Ka jira ni bari in je in dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To aiken da kika min.
Eh, me yasa ma aiken?
Ta ce ba shi ne abin da take da buƙata ba.
La ilaha illallah. To ai dama ina da sani. Kai ai matsalar aikenka kenan, aiken yawon birni. Ba kiwiya babu biyan buƙata. Aikenka kenan. Na daɗe da ganewa tun da na duba falo na ga saƙon da na ce ka ɗauka kai mata ba shi ka ɗauka kai mata ba. Da haka ni na ɗauki saƙo na na saka shi a cikin jakka. Don haka ka gani tafiya ta zan je in kai mata. Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Alaikum.
A'a, mai gida.
Yawwa.
A ci dai a hankali ga ruwa. Ka san dankali sai da ruwa.
Ni na ga sai da ruwa. Wato Hauwa,
Am.
ai ban taɓa sanin haka dankali yake da daɗi in an soya shi ba. Ce da mu cin wulaƙanci muke masa.
A'a.
In aka dafa shi ba a soya ba, ai bai a masa gata ba.
Mai gida kenan. Ai duk komai ma za ka iya cewa tunda na ga da alamun yunwa kake ji.
Shin na ma wai ke ya ma aka yi? Na ga gaya na kawo dankalin nan. Da aka yi aka samu sinadarin soya shi haka.
Mai gida kenan, ka san ban so in ga kana cin abinci kana surutu saboda dankali shaƙe mutum yake yi. Don haka yanzu ka gama ci, in ka gama ci zan maka bayani dalla-dalla yanda na sarrafa.
Amma fa magana ta Allah. Dole mu gode wa Allah. Allah ya mana ni'imomi tari tari.
Ai shi ne abun godiya.
Karibu ga abin da zan ce masa sai Allah ya saka masa da alkhairi. Ha? Yau Karibu zai sha labari.
Allah ko?
Ah, ai zan gaya masa Hauwa ta iya suya.
Gaskiya mai gida santin nan naka ta yi yawa.
Ai na dole ne.
To, bari in je ciki ban akwai wata aiki da ban ƙarasa ba.
Wa wa.
Idan na je na dawo sai in maka bayani yadda na sarrafa dankalin. A ci a sha ruwa mai gida. Da alamu yau an kwashe yunwa a waje.
Ai dan ma ga maganinta a kusa.
A ruwa ke da ko? To shi kenan.
Dankali shakushe in ji Hausa.
Bismillah.
Ha? Wannan abu ya ci sunansa dankali.
Salamu alaikum Hajiya.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a Hajiya.
Shafa'atu. Kin iya tafi lafiya ƙalau wallahi.
Na'am, ina wuni Hajiya? Wallahi lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ya rana.
Alhamdulillahi. Ai ina baya ne na je duba kaji ne.
Ayya Allah sarki Hajiya, ina jin daɗin ki.
To alhamdulillah.
Hajiya kuma sai kika ga shirme.
Lalle fa na ga shirme. Ni na karɓi abu a leda wai ina kunca sai na ga leda fiye wuta na ce to.
Kai. Allah ya ma wannan bawan Allah shiririta. Abin da na ce Hajiya ya ɗauko ya kawo miki daban da abin da ya ɗauko miki. Kullum hankalinsa na wajen tunani.
Kuma wallahi ni na fito na zata yaro aka aiko an ce an kawo saƙo. Na fito wani sundukai sundukai da ni. Ina fitowa sai na ga mutum magidanci fi sibilillahi da gemu a fuska. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ne zumbur na koma na ɗauko mayafi.
Ikon Allah.
Ki da zaki aiko yaro wallahi na zata yaro kika aiko ai. To shi kuma waye wannan ɗin kika samu?
A'a Hajiya mijina mana.
Mijinki kuma?
Iyi mijina ne.
Oh ikon Allah. Kuma kika aiko shi ya zo?
Ah, to Hajiya wannan idan bai mun aike ba me zai yi? Ban shi ba da zuciya wannan mutumin da kika gani bai da zuciya ko ta taro. Da ni da shi nake ga ina shara a gida haka muke wuni, ina shara yana goge-goge. Bai san ya je ya nemo kuɗi ba, bai san ya bani abinci in ci ba. Kullum zuciyar shi ta mutu kika san tsamma a randa Hajiya. Wannan mutumin in gan shi na mutuwar zuciya ta kashe shi.
A'a. Amma ba shi da aikin yi yana zaman banza. Shafa'atu ki kalle ki. Ba wani wanda za ki wuce ya kalle ki ya ce kina cikin mummunan hali. Ga ki nan kin yi bulbul abinki, ki shiga mai kyau ki fita mai kyau. Sai kuma ki kalle ni ki ce mani wai bai da sana'a yi. Ki daina irin wannan wasan ba bai kamata ki rinka yi wa mijinki irin wannan wasan ba. Kuma in ma za ku yi kamata da ke da shi ku yi abinku ba wai sai kin zo gidan maƙwabta ba fi sabilillahi.
Allah sarki Hajiya, shi yasa aka ce rashin sani ya fi dare duhu.
Haka ne.
Hajiya da kin san me ke tafiya ba za ma ki ce ki ma yi wannan ma tambayar ba ma. Hajiya wannan kayayyakin da kika ga nake sakawa daga gidanmu na taho da abata. Iyayena suka ɗinko min shi kala kala. Kuma kin gani tun da muka yi aure wata da watanni kayan garan abinci na shi ake ci. Bai san ya fita ya je ya ɗauko min ko da rogo ce ta 20 ya ce gashi Shafa'atu ci wannan da kuɗi na siyo bai san ta ba fa.
Duk abin da muke ci da kayan abincin iyayena muke ci. To ina tabbatar miki ran da kayan gara na ya ƙare, to tawa ta ƙare Hajiya. Bai da zuciya ko kaɗan wannan mutumin.
To amma iya canzawa ne bai yi ba ko kuma dai yanda zai canza sun ne bai da shi?
Zuciyar yi ce bai da ita. Ai ita neman kuɗi zuciya ce. Bai da ita ne. Mazaje nawa ne ke zuwa kasuwa suke ɗaukan buhun siminti Hajiya a kafaɗarsu, suke hawa tirela ake musu lodin buhun shinkafa, buhun gero. Haba Hajiya.
Shafa'atu, kin fiye rigima.
To.
Kowa da yanda ya saba da harkan cin abincin shi, saboda haka wani aikin da wani zai idan wani ya Allah mutuwa zai yi.
Hajiya.
Ƙwarai da gaske. To yanzu dai ba ma wannan ba, yanzu aikin zo da samfurin ko?
Eh Hajiya, na so da shi.
To bari mu shiga daga ciki.
To shi kenan.
Sai ki ɗan sha ruwa ko?
To Hajiya, amin.
Kai. Gaskiya ƙaribu ba kyau.
Ai ba kyau.
Ai ni abin rashin kyan ma in yana yawa yayyawa. Yanzu saboda Allah ƙaribu ka kallo wajen sana'a. Fa yau kamar an yi shara. Kawai sai dai a fito a buɗe, kar a ce ba a fito ba, a zauna a yi ta zaman jiran gawan shanu. Ba abin da nake sai dai in zo in ta ƙirga motoci.
Wato Ma'azu, ni gani nake fa kamar har gwara kowa ma da ni. Yanzu cewa nake nan kai ba gurin sana'a taka ba ne, duk da dai babu abin da za a siyar. Amma ai gashi ka fito. Ni fa ba ni da inda zan yi. Daga gidana sai dai in samu in zo gurinka. Tunda ni sana'a ta ba ta buɗe guri bace. Sana'a ce ta tuƙi, kuma mota ba ita gare ni ba. Dama ta wani nake tuƙa kuma ga harka ta zo ta lalace. Gidan kansa wata rana idan na fuskanci ka san dai halin dai matata. Yau ko da dai baka zauna da ita ba amma ai kakan dan fuskanci wasu al'amura.
Kanka kake kalla gani. Amma ka ganni nan, ni fa banda matata da take matsa min. Wallahi so da yawa nan ɗin ma ba zan fito ba. To in na zauna a gidan ba daɗi, in na zo nan ɗin ma sai dai in ta ƙirga motoci masu wucewa. Duk wanda ya zo yana kallon ka wasu ma suna ma dariya. Waje ya ƙare ba komai.
Wato lamarin ne sai addu'a. Gidan wani sa'in ba ma daɗi ke ba haka nake fitowa sai dai yanzu nan ɗin zuwan zauna.
Ai duk da haka gari ba kai da dama dama. Domin kai sana'a ka a yanzu fa za ka iya samun mota ka ba zama ka fita nema. Ni kuma a nan ba wanda zai iya zuwa ya ban jarin da zan zuba. Yanzu in kuɗin hayar gun ya ƙare ma ban san ya zan da mutanen nan ba. Kuma kai na san har yanzu fa akwai sauran guzuri domin na san garar ka bata ƙare ba. Ko ka manta da komai ya ƙare min wajen ka na zo na ɗan samu abincin da za a ci a gidana. Har yanzu shi muke ɗan murginawa muna taɓawa bai ƙarasa ƙarewa ba.
Ma'azu kenan. Kai magana gara kake yi. Na yadda na sa akwai abinci to amma nawa ne? Garan nan da aka kawo ba fa dan ni aka kata ba. Ba dan na auri Shafa'atu ba za a kawo min gidana? Iyayenta sun kani dan ita. Ba fa zuwa ga aka ce da ni karibu ga girki nan kai ta dubga ba. Ba ni aka ba ba. Dalilin aurenta ne idan da za a samu wata matsala ta tattare kayanta shikenan.
Shafa'atu,
Na'am.
in ba za ki damu ba, ina so miki maganar mai gidanki ne. Ni ban yadda akan cewar rashin zuciya ne ya hana shi sana'a ba ko wani abun da zai yi. Kawai ina ga kaman ba yanda zai yi ne. Amma me zai hana ki turo shi sai a duba a sama mashi wani abu?
To Hajiya, haka dai kike gani cewa ba rashin zuciya ba ne. To amma Hajiya babu komai tunda dama shi can direban mota ne. Kawai abubuwan ne suka zo suka tsaya can wajen warshagale walle ɗin shi yayi aikin ya gudu. So don haka yanzu na Hajiya ki kaddara komai duk yanda kika ce haka za a yi. Ina zuwa na je na ce masa ga yadda zai nake so a yi, babu canji. Yadda nake so a yi haka za a yi.
To ina ga ba damuwa.
Ya kamata dai ki turo shi insha Allahu, ai ba za a rasa abubuwan da ya kamata in dai zai iya. Sai a nema mashi wani abu in dai zai iya yin wani abu. To kin ga in matan da dai ya iya tuƙin ma ai lafiya lau.
Allah Hajiya.
Wallahi dama bani da direba, ni ma zan samu sauƙi a cikin gidan nan sai ya zo ya dinga tuƙa ni ko?
Ki kaddara ya zo ya gama ya zama direban ki. Ai ina zuwa gida yanzu na ce mai haka za a yi, yanzu za ki gan shi.
To shikenan, ki mishi bayani in dai ya yarda.
To shi kenan Hajiya.
Kin san kina burge ni sosai sosai wallahi Shafa'atu.
Allah Hajiya.
Ina so in ga mace ga ki dai yarinya. Kowa ya ganki zai miki kallon ƙaramar yarinya, amma yadda kika jajirce kike so ki kafu da ƙafafuwanki.
Gaskiya.
Wallahi shi ya sanya na ji na kin ƙara ƙarfafa mun gwiwa na riƙe ki in ƙara ƙarfafa miki abin da yake zuciyarki. Haka ya kamata a ce duka mata su kasance, su zama masu so su tsaya da ƙafarsu. Ba wai ki je ki zauna cikin gida ki kama bacci ba.
Gaskiya.
Ya kamata a ce ke ma kina taɓuka komai, a'a ba wai taɓuka komai nan ba fa sai kin tafi kasuwa ba. A cikin gida mu mata ga sana'o'i nan kala kala, yanzu meye da ya fi sabilillahi dan kasuwancin nan mutum baya yi kuma a cikin gida.
Gaskiya ne Hajiya.
Gaskiya kina burge ni kuma ki ƙara ƙoƙari akan haka sosai sosai.
To na gode Hajiya.
To na gode ƙwarai da gaske Shafa'atu.
To shikenan zan turo miki shi.
Ba damuwa.
Yanzu za ki gan shi.
Ba damuwa.
Na gode Hajiya.
To ba damuwa. Baiwa Allah. To.
A hakan mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Ni na san yaya nake cin abincin nan na gidan. Yawwa. Mafi yawancin lokuta fa kawai ina kai zuciya ta nesa ne. Amma da abincin ma ba zan ci shi ba. To dan dai kawai ita yunwa ba ta da hankali ne. Idan aka yi min wani abin kawai sai in haƙura dai in karɓa in tattaune in samu dai cikin dai daina min iyo. Amma ban da haka ba da ba zan ci abincin nan ba. Sannan abu na gaba da nake so in wayar maka da kai ka fahimta. Hakkin nemo abincin da za a ci a gida fa ba magana ce ta mata ta kawo ba ko iyayen mata su kawo. A'a, hakki ne namiji.
Gaskiya.
Wanda wajibi ne a sharuɗan da ya kamata a ba mutum aure sai ka yarda zaka kula da ci da sha da sutura da ilimi da mutunci na matar da zaka aura da wasu abubuwa. To Allah ya sa na iyakacin ƙoƙarina kuma ga wannan al'amari ya zo mana haka. To kaga kenan duk ranar da ta rufe tallafinta ta rufe taska ya zan yi in ci abincin, ka gani ma zan dare kamar yadda kake din da kenan.
Allah ma ya kiyaye ake can.
To amma
Amma dai ita da kayan duk kai aka kawo ba, kuma kayan aljihu ai na mai riga ne.
haka dai kamata ya zama, amma a wasu guraren da yawa hakan ce take faruwa ba. A baya ina da dama amma yanzu kaga bani da ita. Kuma na fara fuskantar barazana, duba ga yadda ake al'amura suke wakana tattare da ni, ba a wani ganin girman ka. Kai su kuma mata fa in baka ba su ba shikenan, kai da ɗan iska duk ɗaya.
To sai dai addu'a. Za mu ta faɗa wa Allah ba za mu gajiya ba. Sanda ya so sai ya kawo mana ɗauki, amma dai ana shan wuta. Kai ni fa ƙaribu in taƙaice ma bayani. Kaga zaman garin nan yadda na ji ɗaurin nan wallahi ina jin kawai ba zama zan yi sai dai a ji na bar gari na hijira.
Akan me na zaka? To in ka tafi ni kuma ni ma kaga abin ya zama biyu kenan, kai kana cikin musiba ni kuma ban san inda zan zo in zauna ba, ni ma na fito daga gida. Ba nan muke zauna mu addu'o'in mu ba, mu ta zikiri, mu roki Allah ya kawo mana mafita.
Gaskiya.
Allah zai kawo ta insha Allah, muna inda muke. Ba komai.
Ba mafita, haka ne za mu ta mai da lamarin ga Allah. Yana jin kukan bayansa, in Allah ya dube mu sai kawo mana ɗauki.
Ba komai.
Amma dai
Insha Allah. Insha Allah za a samu.
inda ana gajiya ni da na gaji.
Ba komai, za a warware insha Allah.
Allah ya warware mana.
Amin ya Allah.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damƙe soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, Atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur ɗin jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shagona suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a a'a Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group kamfani na alfarma.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai duk laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Ƙumu, ka tashi.
Ƙumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.